أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma. Wanda suke buƙatar magani da suka muka hada, za su yi mana text message a lambobin da muka ba da. Ita lambar Zen za ku kira ta tun daga ƙarfe wato 9 na safe har zuwa ƙarfe 9 na dare. Allah shi datar da mu. Matsaloli da yawancin mata suke kuka a kai, mata sun fi kuka da wannan matsala matuƙa gaya. Wannan matsala ita ce wato abin da ya shafi ɗaukewar sha'awa da kuma gushewarta. Mun yi bayanai da dama akan abin da ya shafi ɗaukewar sha'awa da kuma gushewarta gabaki ɗaya. Kamar yadda muka faɗa, akwai wanda za ka ga kusan halitta ne, tun da ta taso ita ba ta sha'awa, ba ta sha'awa, duk abin da za a yi mata ba ta sha'awa. To kaga wannan halitta ne, Allah ya riga ya halicce ta haka. Akwai wanda kuma muka ce sabubban da suke kawowa, akwai matsalar sanyi, ciwon sanyi, infection, da kuma yanayin yadda aka yi training ɗinta tun daga farkon shigowarta. Yanayi yadda mai gida ya training ɗinta wajen karɓarta wajen saduwa, to in ta miƙe da wannan za ta miƙe da shi. To ga wadda ta samu kanta a irin wannan matsalar da kuma wadda sanyi infection ne yake kawo wannan matsalar, ga garin ganyen magarya. Garin ganyen magarya, magarya tana da ganye, so ganyen in ya bushe sai a daka shi, a tankaɗe shi luɓi-luɓi. Za ki amfani da shi wajen da zai taimaka miki guri biyu. Na farko, za ki riƙa dafa shi a cikin ruwan ɗumi kina tsarki da shi, zai sa miki sha'awa matuƙar gaske. Shi yasa aka ce ma wato wadda ba ta da miji bai kamata ta yi tsarki da ruwan da aka dafa shi da magarya ba, saboda sha'awar da zai sa mata a cikin jikinta. Da bisani kuma za ki iya ɗiba garin magarya bacin an daka ganyen ya zama gari, ki ɗibe shi ki zuba shi a kofi, sai ki zuba madara ta ruwa sai ki sha. Shi ma zai tado miki da sha'awa matuƙar gaske. Har masana suka ce idan ma kin san mijinki ba mazauni ba ne, to kar ki sha. Suka ce idan kuma kina jinin al'ada, karki amfani da garin ganyen magarya da madara, domin zai tado miki sha'awar ki matuƙar gaske. Sinadaran da ke jikin shi suna da ƙarfi. To Allah ya sa ku gwada. In an gwada an ga yayi, ki sanar da kishiyarki ita ma ta yi. Allah ya muku albarka. Kar manta da subscribe da share da comment da danna ƙararrawa. Ma'assalam.